Alhamdulillah, muna godiya ga Allah. Mai gida ya cika shekara 69 da haihuwa. Muna yi ma Allah godiya kuma muna taya murna. Allah Subhanahu wa Ta'ala maimaita mai masu albarka. Kuma muna da ambition, insha Allah, shekarun da an tahi na gaba, to da yake ba mu san ko nawa za a ƙara ba, shi wannan umarni na Allah. Illa dai duk abin da Allah ya kawo masa, Allah shi kawo shi masa albarka, kuma Allah ya sa cikin su da ya muna shugaban ƙasar Najeriya, insha Allah.
Kuna ganin yana iya tafiyar da mulkin wannan ƙasa a halin yanzu?
Insha Allah, ai mu ambition ɗinmu muna da yaƙinin cewa idan Allah ya kai mai gida Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, to an riga an kai haka. Dan dai shugaba ne adali, mai son talaka, mai son ci gaban Najeriya, mai son ci gaban Arewa. To abin da za ka duba shine a shugaban da ba su gane ba. Yau duk shugabancin da za ka yi, in ba ka taimaki al'ummarka ba, na ƙasarka, na jiharka, talakawa da sauran abubuwa, musamman irin musulmai, to kaga akwai ci baya. Yanzu haka irin subsidy ɗin da an ka jaye, kaga ai shi talaka bai san komai ba illa subsidy ɗin ga. A nan na talaka ka samu ɗan abin da ya samu na taimakon gwamnati, to an riga an jaye. Yanzu ka diba litan mai ₦1000 dona. To kaga sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Insha Allahu rabbi, muna da yaƙini idan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso je wannan wurin aiki na farko, ya jaye wannan subsidy, ya dawo ma talaka da abinsa. Sannan duk wata hanya da talaka zai jin daɗi, tun daga abinci, tsaro da sauran abubuwa, insha Allahu rabbi mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zai kawo su, Najeriya za ta ci gaba, kuma Najeriya za ta dawo yadda take Najeriya, insha Allah. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tun daga gwamna ne an ga abin da ya yi. Kano kakkaf, duk wanda ya gwamna jihar Kano tun daga farko har zuwa gare har ƙarshe ne, Ganduje da Abba, insha Allahu rabbi, in ba da Abba ya gado shi ba, babu wanda ya taimaki jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya. Jihar Kano ba a sa a ɗauki ɗan talaka a kai shi waje ba sai lokacin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. In jihar Kano ba a san a taimaki talaka ba da abinci da wasu abubuwa sai lokacin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. In ka diba jihar Kano, ko irin buildings ɗin da aka gare mu nan, other state babu su. Saboda me? Sun san abin da a ciwon kansu, suna taimakon junansu, ko mutane masu alƙibla. Sannan magana da kai ta yayi jagoranci a can in headquarter national gaba ɗaya. To kaga ai Kwankwaso ya ba da contribution saboda ya yi Minister of Defense. Lokaci ne gwargwadon hali babu wani ɗan iska da hitowa ya tare hanya ko ya kashe musulmi ko a yi ko a yi. Illa dai mutum na wanda abin da ya kaso zaman lafiya, kuma da taimakon addinin musulunci, kuma da taimakon hatta da kudu suna jin daɗinsa. Tunda abu aka yi dai ga zai taka ya tahiya nuna ba a yi daidai ba. Kaga in babu ci gaba ai ba za a yi haka ba. Insha Allah rabbi muna tunanin za a samu sauyi insha Allah. Kwankwasiyya dole ta ci zaɓe a Kano, saboda babu wata ƙungiya ko jam'iyya mai ƙarfi irin NNPP jihar Kano. Abin da sa ta kawo takacin zaɓe a jihar Kano, kisan su Kano ba su dogara da cewa gwamnati ba kawai, 'yan kasuwa ne. Sannan duk wanda a gwamna, abin da a jin daɗi ne da jama'a ta ya taimake su har ka kasuwancin su, rabano ya taimaka musu, sannan duk ɗiyansu da talakawa irin karatu da sauƙi da wasu abubuwa. Shi yasa ita jihar Kano duk wanda ka taimakonta da kuma talakawa dole shi ci zaɓe, ba wanda ka almundahara dukiyar jama'a ba, a kwasa a kai gida a yi almubazzaranci a su mai gida Kwankwaso ba ya cikin wannan insha Allah. To abin da yasa ko jam'iyya ke son sa, mutum ne wanda shi bai ɗauka ne wani ba wanda za a ce abin da aka gaba ne ya kwashe dukiyar al'umma ya yi awon gaba da ita. Abin da a koyo shi burin mai gida Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ina talaka hito, ina talaka zai tafiya. Shi ra'ayi ne a taimaki talaka, a taimaki Najeriya, a taimaki ƙasa. Duk abin da zai kawo a yi cuta ko kuma a yi cutarsuwa, shi ba ra'ayi ne ba ne. Don haka yaka tsaya ya kwantar da hankalinsa ya diba. In ka ji an ce mikiya ɗin mai hangen nesa, to har yanzu hangen na yaka yi ga ina na an mahita. To muna neman Ubangiji Allah shi kawo mafita mai albarka inda je zai taimako irin taimakon da an ka yana yi. To ya ba ta hoɓɓasa sosai gaskiya, ya taimake ta da wasu abubuwa masu kyau, masu daɗin faɗa. A wai irin kinga irin minista ɗin ga da ya yi. Ai lokacin Obasanjo ya ila tafiya da shi. Saboda minista duk wani abin da ya kawo tashi hankali jihohi bai son sa. Sannan ya ɗau alƙawalin zai yi kariya ga duk wani wanda ya son ya kawo fitina cikin jiha ko cikin ƙasa gabaki ɗaya. Insha Allah an yi maganin su, kuma har sun ƙare gwamnatin sun ƙare, babu wani wanda ɓata gurbi wanda ka hitowa ya ce An yi ta'addanci irin yanzu yadda ake yi gaskiya. Don hakika muna jin daɗin wannan mulki, ko muna fata a dawo da shi wannan lokacin da shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake minista. Ai Abba, Allah shi mishi albarka, Allah shi ƙara shekaru ne masu albarka, kuma Allah shi ƙara mishi lafiya. Kuma muna fata Ubangiji Allah shi gwada mu yayi waɗannan huɗu lafiya, kuma ya koma maimaita huɗu lafiya. Saboda irin Gwamna Abba Kabir Yusuf, kowa na son irin gwamna. Yanzu arewacin Najeriya gaba ɗaya ba gwamna a wate, ba ma Najeriya ba, duk ƙasa gaba ɗaya gwamna a wate. Saboda shi ɗaya ya yi ma zawarawa aure, ya taimake su, ɗin talakawa, duk abin da haka sun kai ma ɗanka da aure ya yi musu. Sannan ya ɗauki ɗan talakawa ya kai su waje. Yanzu haka akwai masu digiri ta biyu, ta uku a waje ɗin talakawa. Kaga ba kowa kaka ba. Dan Abba Kabir mu sai dai mai alfahari da shi. Muna fatan mu mana Sokoto Allah shi kawo mana gwamna irinsa, wanda da taimakon ɗayan mu na talakawa, a kai su waje, a taimake su, a ba su ilimi, a bunƙasa su, duk wasu abubuwa da ake yi a taimake su. Dama shi ne talaka su shi. Muna godiya haka gaskiya.
Jam'iyyar NNPP a reshen Sokoto, me za ku ce kan al'amuran jam'iyyar?
To gaskiya alhamdulillah ɗaya za a cewa, saboda ka san shi mutum bai bata abi ne, amma dai akwai 'yan gyarori waɗanda muke so mu haɗa kai mu tsaya mu gyara. Shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo na kwamiti gaskiya. Akwai ciyaman na kwamiti, Honorable MB Shehu Fage, akwai sakatare ne Ilyas Salisu Usman Salisu, kaga shine na sakataren kwamitin. Sannan muna da ciyaman na Kwankwasiya Movement, Honorable Fara'a Ibrahim Rogo. Kaga waɗanda mutane gwargwaron hali duk abin da ake sun yi. Sun gina mana ofis, sun kawo mana mutane masu kadari, sai dai in kurakurai wanda kowa ba su rasa ba. Muna fatan mu dawo mu dai stakeholders mu tsaya inda muka san matsalar take mu gyara. Insha Allah kuma za mu ba da shawara inda yana ɗauka, ba za mu ce komai ba, sai dai mu ba da shawara a to a haɗa kai a gyara. Dan ka san mutum guda bai jam'iyya, mutum biyu kuma bai jam'iyya. Duk inda an ce state ɗin akwai Sokoto, to mutum guda lafiya ya kai juya ta. Da haka dole ka haɗa kai, in ma kai ciyaman hake, ka haɗa kai da jama'a, ka tsaya inda haƙƙin su yake ka ba su. Duk wani abu da ke tasowa da shawara ba kai ɗaya ka yi ba, ka tambayi shawarori a aza ka ga duk abin da ya sauƙi a bi shi gaskiya shine a ci gaban jam'iyya, ko muna fata haka insha Allah.
To da ƙarshe me za ka rufe mana da shi?
To ba abin da riha da shi, muna godiya da Allah Ubangiji subhanahu wataala da nuna mana garara mai ɗauka ta jama'a, to alherin da a cikin ta Allah ka haɗa mu da shi. Sannan da Rabi'u Musa Kwankwaso mu bayani na gaskiya kuma masoya ne. Muna mishi fata alheri, Ubangiji Allah duk inda ya sa gaba Allah ka taimake shi, kuma Ubangiji Allah shi gwada mana yayi shugaban ƙasar Najeriya. Mu kuma na Sokoto Allah shi gwada mana NNPP ta riƙa jihar Sokoto, gwamna daga gwamna har kamsila, dama mu shi a ci gaba. Sannan a ga iyakan namu mu mai kasan ba a gane mutum mai yi sayar da ya raka. Muna fata haka insha Allah.